Saboda haka idan har baka je an yi training ɗinka a waɗannan ayyuka na recording da sauransu ba, ba za ka iya yi ba. Yanzu ka ji yadda sound ɗinmu ake jin shi clearly. Wurare nawa ne muke zuwa wurin wa'azi, sai ka ga sun fi mu komatsan lasifika, amma sai ka ga lasifikokin duk sun turke musu, ba a jin abin da ake cewa. Kayi kayi da su cewa duk su cire lasifikokin su bar guda ɗaya, sai su ce a'a, ai ana so a ji ne da yawa. Yanzu ga lasifika ƙwaya ɗaya, kowa yana jin muna. Amma akwai inda za mu je wa'azi, sai ka ga an kawo lasifikoki guda huɗu an sa a cikin masallaci, kuma dukkansu suna tsuwa. Ko kun fahimta me yasa? Bambanci shine ba a je an koyi abin ba. To dole sai musulmi sun je sun koyi waɗannan abubuwan. To sa'an nan skill and vocational training center in computer science, computer techniques, knitting, sewing and healthcare technology. Insha Allah ta'ala za mu kafa wani sashi wanda zai rinka koyar da sana'o'in hannu da kuma sana'o'i na lokaci kaza. A ce za a zo wata 3, a ce za a zo kaza, a harkar kwamfuta da harkar gyaranta da harkar sarrafa ta da ɗinki da saƙa da kuma aikin unguwar zoma da kuma kula da harkokin lafiya. Sannan teaching and training of Islamic clerics, teachers, preachers, researchers and imams. Sannan daga cikin tsarinmu akwai karantar da matasa waɗanda su ne za su zama ustazai da malamai na musulunci da masu wa'azi da masu bincike da kuma limaman juma'a. Wannan shine abin da mun fara mafi yawanci daga ciki, shine karatuttuka da ake na soro da karatuttuka da ake na aji, waɗanda manufarsu shine a samarwa da musulunci malamai. A nan ina ganin gazawa ƙungiyoyi ne da dama. Ƙungiyoyi da dama wai suna jiran ne in an ji wani yayi karatu sai a ce to zo ka shiga ƙungiya. In an yi sagari sai a ce to kai ka matso mana a tafi tare da kai, sai a ɗora shi akan mimbari. Ƙarshenta yana da wata aƙida da yake ƙyamakku, ƙarshenta yana da wasu abubuwa ba ko kuka yi tarbiyyar shi ba. To mu abin da muke so shine lallai ne da'awar salafiya ya zama tana da makaranta wadda ake karantar da ilimi irin na salafiyancin na addinin musulunci, wanda za a koyi ilmomin wanda ba wai ka je ka yi karatu a wani wuri ba. Hasali kamar yadda na faɗi a wasu muƙaddimomi na karatun littafin Hikba da muka yi a Magume, waɗannan makarantun da ake jin su jama'a a ko'ina a duniya ba su ne makarantun da mu muke nufin a yi karatu ba gaskiya. Larura ce kawai take sa mu iya barin ɗalibai su tafi wata ƙasa ko wani gari karatu. Mu abin da muke tunani, mu mu kafa makarantun mu karantar da mutane. To wanda ya haƙuri daga cikin mu zai zo za a kai ga wannan, wanda kuma ya ci da zuci zai iya tafiya ya yi karatun shi a ko'ina. Sai dai matsalar in ya dawo da wata guba ba za mu karɓe shi ba. Yana da yancin ya je shi kuma ya kafa da'awar shi inda zai yada wannan abin da shi yake gani daidai, mu kuma muke ganin guba ne. Haka abin da muke cewa, duk wani ɗan salafiya in aka ce ana karatun soro, kar ya sake bai shiga ba. Duk wani ɗan salafiya in aka ce ana karatun aji, kai ya sake ba shi da aji, don wannan shine asalin karatun makarantar. Sannan duk wani wuri da kake kallo za ka tafi ka yo karatu, mu a aƙidar mu ba mu amintu da wannan wurin ba. Iyakarta kenan kawai, ko ina ne ba mu amintu da shi ba. Amma kai za ka iya tafiya ka je ka yi karatu. Idan ka je ka yi karatu, idan ka je ka kwaso wasu virus na aƙida ko manhaji ko fikira, to ba za mu karɓe ka ba a nan. Karka ce ai an ce ai karatu. A'a, abin da muke nufi shine za ka iya zama in ka mutu da diploma ba kai asara ba. An ce Sardauna diploma yake da ita, wasu sun ce yana da certificate ne. Sardauna bai yi asara ba. Abubakar Gumi diploma yake da ita, bai yi asara ba. Mafi yawancin 'yan Arabiya mu ko 'yan boko 'yan diploma ne, ba su yi asara ba, amma sun samar da ilimi mai manufa. Abin da muke cewa kenan. Har Abubakar Imam ya rasu ba shi da digiri, amma ya samar da ilimi mai manufa. To abin da muke cewa shine duk wani ɗan Darul Hadisi ya yi haƙuri, amma fa ya yi haƙuri ba ba shi haƙuri ake ana cewa dan Allah ya haƙuri ba, a'a, ya tsaya a ci gaba da aiki har a kai zuwa ga inda za a yi diploma, inda za a yi NCE, inda za a yi kaza. To a ƙarƙashin wannan, duk wani ɗan Darul Hadisi ya daina gayyato mana wasu. Don da muka fara karatun zauren nan, wasu suna zuwa su same ku, suna so su rinka zuwa karatun zauren nan. Kai ɗan Darul Hadisi ne, kai ba ɗan Darul Hadisi ba ne. Shi karatun ainihin Darul Hadisi ne. Amma matsalar shi ne saboda da yawancin ku ba ku fahimci manufar da'awar ba. Kai yanzu ka kawo shi ne don Allah a taimake shi rinka zuwa karatun zauren nan. Sauran karatuttukan mu bai sani ba, sauran manufofin mu ba shi da su. Shi yanzu ya ji ne ga inda ake wani littafi, shi ma yana so ya iya. Ta iya yiwa ma in ya iya zai je ya faɗa da da'awar salafiya ne, ko kuma zai zo ya ce ya ji karatun ma fa ba wani abu ne kawai, saboda shi fa ba cikin mu yake ba. To kai duk baka fahimci wannan ba.
Saboda haka kai kullum abin da kake nunawa, wane yana da muhimmanci a ɗauke shi a cikin karatun soro, wane akwai muhimmanci matuƙa inda za a sanya shi a aji kaza. Darul Hadisi an rufe ɗaukan ɗalibai har abada. Waɗannan 'yan Science Academy, yaran su ƙanana 'yan nursery su za su rinka feeding primary, 'yan primary su za su rinka feeding secondary. To 'yan secondary su ne za su yi replacing ɗaliban Darul Hadisi na karatun zauren nan. Don haka su kansu a cikin karatunsu akwai karatun zaure. 'Yan jami'a su ne za su ainihin taso daga waɗannan makarantun. Kenan kun fahimce ni da kyau, ana nan wata shekara za ta zo, mutane za su yi juyin duniya, ba za mu ɗauki 'ya'yansu ba. Me yasa? Saboda ba su yi nursery da primary a nan ba. Kuma ba alfarma. A nan ne zan shigo. Da yawancin ku kun gaza fahimtar da'awa. Ina da 'yan uwa jama'a waɗanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Ina da 'yan uwa waɗanda muka fito uba ɗaya. Ina da 'yan uwa waɗanda muka fito uwa ɗaya. Ku da zan bar muku wani abu a Darul Hadisi, za ku jawo 'yan uwanku ne duk ku cuccusa, saboda a gidanku za a zaunar da ku a ce, to kai ba za ka sa ɗan uwanka ba, kai ba. Shi ma Albanin bai kawo ɗan uwan shi ba. Duk abin da ya shafi Darul Hadisi is by credit, babu by birth, babu by relation. Duk wanda ƙoƙarin shi bai isar da shi ba, to nasabar shi ba za ta kai shi ba. Na haka ni ɗin nan da kuka gani jama'a, ina da 'yan uwa sun fi mutum 10 waɗanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Amma wanda zai iya samun wani wuri a Darul Hadisi shine wanda ya iya. Ina da 'ya'ya sun fi 20. Wanda zai iya samun wuri a Darul Hadisi shine wanda ya iya. Amma babu saboda ni ne ɗan Albani. Ya ce a'a, dan ubanka ba kai halin ubanka ba, ubanka karatu ya karatu ne kai shi matsayin, kai ba kai karatu ba, to baka da daraja. Daraja ba haihuwa ba daraja ba ce. Haihuwa ba daraja ba ce. In ka ce kai dan wane ne, zo ka nuna mana halin wane. Ba ka nuna halin wane. Saboda haka lokacin da muka zo ɗaukan malamai bana, na yi mamakin wasu daga cikin kwa inda suka yi ta roƙona, to Allah ƙanina ne. Na ce sha in ɗanka, in ƙaninka, in matarka, in ta cancanta za a ɗauke ta, in ba ta cancanta ba za a ɗauke ta ba. So Darul Hadisi babu alfarma a ciki, ba taimako a cikin Darul Hadisi. A cikin dictionary ɗinmu ba magana taimako, ba magana alfarma. Me nake nufi? Taimako da alfarma a cikin fassarar 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya in suka ce taimako, in suka ce alfarma, baka cancanta ba ɗauke ka a saka ka, don haka sai aikin ya lalace. Saboda haka wani ya zo da ɗan uwan shi a ɗauke shi, bai cancanta ba a karance, a ɗabi'ance bai da tarbiyya, sai aka yi disqualify na, sai zo yana roƙon a ɗauke shi. Sai muka nuna to ai shi kanshi yana da 'ya'ya kuma yana son 'ya'yan shi wasu su zo makarantar nan. In ya zama za a ɗauki wane da wane saboda alfarma kenan, irin su waɗannan lalatattu da ba su da ingantaccen ilimi su za su karantar da 'ya'yan shi kenan. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka kun ga yawa kanshi tufka da warwara bai sani ba. Saboda haka Darul Hadisi tana duba credit ne, ba credit na WAEC ba, daraja ka, halinka, cancanta ka, iyawarka. Saboda haka kun ga wannan matsayin da nake, ba na zo ne dan ni ne Muhammad Awwal Adam wanda Saudatu da Ɗan Juma suka haifa ba. A'a, na hau wannan kujeran ne saboda ni ne Albani. Eh, ba Muhammad Awal ne akan kujerar. Albani matsayi ne a da'awar salafiya, suna ne na salafiyanci Albani. Eh, ba ɗa ne da Sauda da Ɗan Juma suka haifa ba. Albani ya yi karatu ne na albaniyanci, na salafiyanci, shine ya kai ga hawa wannan kujera. Don haka in ɗan gidan Muhammad Awal bai yi karatu irin na salafiyanci ba, zai iya hawa kujerar ba. So iyakar abin kenan. Don haka in ya zama ni mai makarantar ka'idar da na sa kenan, to waye kai kawai dan kai dan salafiya ne kawai za ka yi tunanin to ai a daure a sa ɗanka a halin bai cancanta ba, ko kuma ɗanka ɗan iska ne. Ko kun fahimta jama'a? Akwai yaran da aka zo da suna yanzu abin sai na ce wa yaron, kai yanzu kai ba ɗan iska ba ne? A gaban uban ni ba ruwana da magana fa. Na ce kai ba ɗan iska ba ne, kai ba ɗan iska ba ne kai. Na ce dubi bakinka. Na ce wa uwar shinshi na bakin shi mai kika ji? Ta ce, na ce faɗa kake mana munafunci, taba ya sha. Na ce tashi, ya miƙe tsaye, na zaro aljihun shi sai ga taba ɗaya, wiwi ɗaya. Na ce wannan kuke cewa Albani ya taimake shi ya ɗaukan muku shi kyauta kuma? So amma kar ku yi mamaki, haka ake yi. To da haka Najeriya ta lalace, to yaushe za a gyara ta?
Amma su muna tare da su akan da'awa tintini. Suna so a ɗauki ɗansu a sa shi a makarantar Albani, kuma ma babu ko kwabo. Wallahi da na kalli yaron, yadda ka san irin area boys ɗin nan masu kashe mutane a ƙarƙashin gadojin Lagos, ya yi zuru-zuru, idan shi jawur. Na kalle shi, na ce wa yaron a gaban uwar da uban, "Wannan ba ɗan iska ba ne? Kai ba ɗan iska ba ne kai?" Sai shiru. Na ce, "Kai ɗan iska ne." Na ce uwar, "Shinshina bakin shi." Ta shinshina. Wai sai ta wani uwa munafuka, tsinanniya, la'ananniya. Na ce, "Warin taba yake faɗi." Na miƙe shi, aka zaro aljihun shi, nan ga kullun wiwi, nan ga taba. Wannan za a ɗauka a sa saboda uban shi ɗan salafiya ne. Mafi yawancin ku kuna da wannan tunanin saboda kuna da dangi, dangin kuna cewa, "To kai kana tare da Albani, kai ba za ka cusa yan uwanka ba." Duk kanne na ba wanda ya cancanta ya shiga makarantar nan. Duk kanne na ba wanda ya cancanta ya aiki a makarantar nan. Duka duka. Saboda haka ku ji wannan da kyau. Haka kowa ya shafa kan shi ruwa. In ma kana tare da mu ne don ka shigo da 'yan uwanka, to ba za su samu shiga ba sai by credit. To shi yasa bari ka ji ni ƙoƙarin da nake, a iyakar ƙoƙarin da nake ko ina ƙoƙarin in yi tarbiyyar 'ya'yana dan su iya shiga nan dan tarbiyyarsu. Kai ma ka yi tarbiyyar 'ya'yanka dan su shiga nan. 'Yan uwana duk na tara su ne musu huɗuba ne musu wa'azi dan su zama mutanen kirki, su cancanta. Da suka kifa, zero, ba sa cin amfanin wurin ko kaɗan, kuma har abada ba za su ci ba. ‘Ya'yana yanzu da yake ina da iko a kansu, ina tankwara su a kan yi tarbiyyarsu su iya cin amfanin wurin by tarbiyya. In suka yi failing by tarbiyya, har abada ba za su ci amfanin wurin ba by birth. Ka'idar kenan. In ni Albani na faɗa haka, kai kowa ya cire ran shi. To da haka za ka je ka zaunar da 'ya'yanka, kai tarbiyyarsu by tarbiyya su zo nan. Don by tarbiyya ina ɗibo 'ya'yan wasu daga wasu garurukan. Yanzu na sa ana nemo min wani yaro a Jigawa, ni kaina ban san garinsu ba, a rediyo na ji shi. Na sa a nemo shi a kawo shi nan makarantar saboda me? Yana da tarbiyya. To amma ga ƙani na, uwa ɗaya uba ɗaya, ba zan kawo shi ba. Saboda me? Saboda ya ƙi jin magana ta. To haka nake so, in ka gaya wa ɗanka ya ƙi jin maganar ka, to kar ka kai shi ya ci darajar ka. Ka rabu da ɗan iska ya tafi can. Haka annabawa suka yi 'ya'yansu. To amma mafi yawancin ku ba ku da irin wannan tunanin. Abin da kuke tunani, to ai ɗana ne, ya zan yi? A'a, ai bai mutunta ka ba, wawa ne kai. Tun da ya wulaƙanta ka, ya ƙi bin maganar ka, kakka sake ci albarkacinka. Haka ake yi. Kuma wannan kawai ita ce rayuwa fa. Duk wanda ba haka ba ko ƙarya ce, kuma ita ta lalata Najeriya. Za a ɗauki mutum aiki saboda uban shi shine wane, saboda ƙanin shi shine wane, saboda ƙanin shi, saboda uban shi shine kaza, shine kaza. Shi yasa wallahi jama'a, kun ga saboda irin wannan magana na faɗi, wallahi ina respecting Shagari. Duk 'ya'yan shi abin da ya musu kenan. Kaga wannan da na ce maka abokina, wallahi cancanta shi ce ta bashi sarautar, cancanta shi ce ta bashi mukamin da yake da shi yanzu, san ba don uban shi ba. To haka kawai ya kamata kowa ya wa ɗan shi tarbiyya. Kawai ya je ko ina ya je zai iya fitting. Amma ɗanka ba zai samu aiki ba sai da kai. Ran da ka mutu fa, ya nuna ba da tarbiyya. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa barin gaya muku munafunci na farko ko shine ka sa wa ɗanka family name. Wannan munafunci ne. Ba family name a musulunci. Duk 'ya'yanka a sa wani suna da da an ji za a gane 'ya'yanka ne ko ƙarya ne, wawa ne kai. Wane wane Turaki, wane wane Shamaki, wane wane Tandama, wane wane, ƙarya ne wallahi. Ka rabu da su, ka sa ɗanyen suna. In takardun makaranta ne, a aika ga takardun wani yaro ko zai samu aiki. A yaronka ne, ka ce a'a, ga shi nan, ku duba, in ya cancanta ku bashi kawai, shi kenan. In ya zo, "Baba, na gode," sai ka ce a kaka gode mini, dan ka cancanta ne. Da baka cancanta ba, ni kaina zan ce kai dan iska ne, kasa ɗauke ka. Haka duk 'yan boko waɗanda suke 'yan boko na gaskiya haka suke yi. Amma rubabbun 'yan boko fa, zuwa zai ce, "To yaro na ne, kai ba za ka taimaki yaro na ba?" Akwai professor ya karantar da mu, amma wannan ɗabi'ar da ya nuna, wallahi sai ya sa muka rena shi. In aka yi jaraba, zai kawo lambar shi, shi wannan lambar A yake so ta samu. In ba ta samu A ba, ya kai ma ina ɗaukan ka masters, ina ɗaukan ka PhD, za mu haɗu da kai.
Saboda haka ɗalibai suna ji suna gani 'yar shi ta passing da first class, but she doesn't deserve it. Bata cancanta ta samu koda tutu bata. In fact, bai kamata ta wuce pass degree ba, amma da first class ta fita a accounting saboda ubanta. Amma tambayar shi ne, ko za ta iya aikin da aka rubuta ta samu first class? Sai ta applying wata jarabawa da ta ji sai ta faɗi warwar. Sai suka ga tazarar da ke tsakanin takardarta da faɗuwarta da ta, sai suka ce mai faru? Sai ta ce ita ma bata sani, result ɗin ba nata bane, ubanta ne yake ganin ya taimake ta locally, amma da ta tafi national fa sai ta kasa tsallaka ta tafi international, da za a kai ta waje karatu ne, sai ta faɗi wannan jarabawa. Sau da haka barin gaya muku, kowa ya kwantar da hankalin shi. Ka sa matarka ta dage ta yi karatu, ka sa ɗanka ya dage ya karatu, ka sa matarka ta zama mutuniyar kirki, ka sa ɗanka ya zama mutumin kirki. Kawai da haka zai samu nan Darul Hadisi. Darul Hadisi tana kama da lahira, babu alfarma. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Haka Allah ya ce, ana busa ƙaho to ba sauran dangantaka, ba sauran an binciki wani da wani, magana ta ƙare. Saboda haka jama'a kun ji. To don haka jama'a kun ji magana karatu. Idan muka kirkiro yanzu kwanan nan ma za a sake sanya wasu karatuttuka, a ce karatun tsoro. Kar ka je gaya wa abokinku, a ai wane ya kamata ya shiga kaza saboda muhimmancin shi, ai in ya shiga zai taimaki, ai je ya taimaki addini a can. Mu nan wani family ne. Ka taba jin yanzu cewa babanku yana talauci ya yi kuɗi, daga baya shikenan sai ka dinka ɗibo yaran anguwa ka ce shikenan duk sanda za a yi ɗinkin sallah a yi hayar da su? Ina. Saboda haka gaskiya duk wani alheri namu na Darul Hadisi ne. Don haka daga yau duk wani karatu da muka sa, kar ka kawo wani, kuma kar ka turo shi. Don kuna da matsala sai ka ce ni ba zan iya kai ka ba don malam ya hana, amma kai ka je. Ko kuma ga lambar wayan malam, buga mishi waya. In ka buga mishi, mai yiwuwa zai taimake ka ya saka. Ya nuna kana daga cikin masu rusa mana tsari. Madadin ka gaya mishi gaskiya, ka yi bakin jini. Shi ma malam Albanin gaskiya yake faɗe, yake bakin jini. Kai dan Darul Hadisi ne dama? A to kai duk a Darul Hadisi ba abin da ya baka sha'awa sai karatun littafin Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima. Eh, to ai gobe kuma za mu zo mu karatun kaza, kai kuma baka so, shikenan sai ka bari. Eh, shi yake nuna kenan yanzu da mun biya wa mutane, yanzu da aka ga mun samu wannan pretty pretty ginin fa, da duk mutanen Zaria yanzu yan Darul Hadisi ne fa, kowa zai zo ya shiga Darul Hadisi yanzu. To da sai ka kaddara wurin nan zai iya ɗaukan mu taro? Ba zai ɗaukan mu ba. To da sai kai tunanin in suka zo fa, su wannan zai zo ne kwana 2 ya ce a bashi jali, wannan ya ce katangar shi ta rushe, wannan ya ce shi su suna ganin to ai tunda an samu kuɗin nan a taimaka musu mana, ai bukatun yau da kullum. Shi kanshi Albanin yana da bukatun shi na yau da kullum, amma ya kasa. Kaga buƙata ta ta farko ita ce ba dan da a salafiya ba ko da Abuja zan yi gida. Nawa gida yake a Abuja? Irin gidan nan na miliyan 200 ne zai kasance a Abuja. Kaga buƙata ta ta biyu, tun za a kera mota ni kadai za a kera duk duniya ba wanda zai hau irinta. Sannan ta uku shine zan hau helicopter. To ina da irin wannan buƙata, amma duk na haƙura ni ma na da ake wa da'awar. To kai kana tunanin a biya wa waɗansu buƙata don a shiga gari ana cewa malaminmu ya samu kuɗi yana taimakon mutane. Abdurrafi'u nan sai da ya zaunar da wani cikin ku ya wayar mishi da kai. Ya matsa wai wani yana so wai a kawo shuri na, wai ya samu kuɗi, a ya samu makaranta, a wai Malam Albani ya biya mai. Sai da Abdurrafi'u ya ce kai eh, cikin ɗaliban Darul Hadisi kaga Malam Albani ya taimaki wani ya tafi makaranta? Ya ce a. Ya ce ka kwantar da hankalinka, ba zai taimaka wa kowa ba. Wannan ita ce gaskiya. Duk wanda bai fahimce ni haka ba ko kowaye ya fahimci kuskure. Wallahi jama'a, duk cikin ku ku auna, a makarantar nan akwai wanda na taba ba jali? Ni na san ban taba ba kowa jali ba. To duk duniya ma ban taba ba kowa jali ba. Shikenan kawai. So kar wani ya yaudare ka. Yanzu abin da muke ƙoƙari shine muna ƙoƙarin tabbatar da waɗannan abubuwan ne. So tabbatar da waɗannan abubuwan ba za su ba mu damar miyo mutane yadda suke buƙata. Su mutane suna ganin mutumin na ya samu kuɗi ne, a matso zan aurar da 'yata ya taimaka mini, zan yi kaza a taimaka. A'a, ni kaina yanzu zan aurar da 'yata ba abin da zan yi mata, ɗan yarta zan kai ta gidan miji, ba abin da ya shafe, don ita talaka ce.
Ni kuma da nake da kuɗi kuma nawa ne, ba nata ba ne. Shine matsalar. Duk abin da ya lalata mu ko al'ansab, wane dan wane, duk da haka suka kashe mu. Wani dattijo a Potiskum ya sai mota an sa "Wane and Sons", ba dan boko ba ne. Ya ce, "Me ake nufi?" Aka ce wane da 'ya'yan shi. Ya ce, "A ƙarya ne, ku soke, ni kadai za ku sa sunana, ni kadai kawai." And Sons, ya ce ƙarya ne, ni kadai ne. Yanzu abin da suka yi wani mai kuɗi kenan a nan Kaduna. Saboda me? An buɗe ƙofar, kowane ɗan shi yana tunanin kayan uban shi nashi ne. Na haka yanzu duka 'ya'yan sun taso, shi kuma ya tsufa, duka faɗa suke da shi, kowa akan kuɗi. Wallahi yaron shi da ya gina mai ɗaki da kankare ke gayan, ya ce wallahi yanzu wani da kankare ba da bulo ba, kuma 'ya'yan shi yake tsoro, suna neman rayuwar shi. Kankare da kankare, dutse da abin nan aka gina mai ɗaki. Saboda me? Ya buɗe musu ƙofa, ai dukiya ta taku ce. A'a, dukiya ta tawa ce ni kaɗai, kowa ya je nemi tashi. To sai kowa ya je, shikenan, ka sa musu ƙarfin jiki kenan. Ko kun fahimta, jama'a? Sannan conducting researches and presentation of public lectures, seminars and workshops on religious, political, economical and social aspects of national and international issues. Za mu rinka yin bincike a makarantar nan, ko muna gabatar da laccoci, muna gabatar da taron ƙara juna ilimi, muna gabatar da kasidu, muna gabatar da jawabai da kuma akan matsalolin addini. An fahimta? Kamar laccocin da muka yi ta yi akan Boko Haram, akan harkokin siyasa, kamar laccar da muka yi akan demokuraɗiyya, akan tattali, kamar matsalolin da muka yi akan bara ɗin nan da maula da tumasanci, da social aspects, matsalolinmu akan gurɓacewar tarbiyya, taɓarɓarewar tarbiyya, sannan national and international issues, matsalolin gida da kuma waɗanda suke na duniya baki ɗaya, kamar shekarar nan da muka yi lacca muka sa mata "America Under Attack", ko kuma muka sa mata "Ƙunar baƙin wake", ko kuma abubuwa makamantan haka. Ina fata an gane. Don haka laccoci za ku iya jin mun kira lacca, jama'a, a wurin nan akan me? Akan sayan hannun jali. Karka ce me haɗa su Albani? A'a, yana cikin hanyoyin zartar da da'awar mu. Mu yi wa'azi, mu yi lacca akan sayan hannun jali, mu nuna abin a hasken fatawan Musulunci, sannan sai mu kira masana su zo su yi mana ƙarin bayani. To sa'an nan hanya ta 11 ta zartar da waɗannan abubuwan, jama'a, su ne orphanage and motherless baby home. Za mu kafa gidan marayu da kuma gidan yara waɗanda suke ba su da galihu. To sai dai a nan bari in yi bayani. Idan na ce orphanage, ba ana nufin gidan marayu irin na gwamnati ba, ba ana nufin gidan marayu irin na mutanen ƙungiyoyi ba. A'a, ina nufin marayun Darul Hadisi kaɗai. Me yiwuwa nan gaba a ƙara manufar wasu su sha, me yiwuwa, amma a yanzu da nake magana da tura na farko, ban taɓa tunanin zan taimaki wani maraya ba ko ina a duniya. Don haka kakka je ka ɗauko wani maraya ka ce Mala Albani. A'a, ba ni ba ne. Amma a cikin wannan tafiyar mu ta Darul Hadith, idan da wani zai rasu, sai matar shi ta yi shawarar za ta yi aure, ga 'yan 'ya'ya ƙanana, ana tunanin za su wulaƙantu, za su ƙasƙantu, za su kaza, to wallahi sun dawo mallakar Darul Hadisi su yaran. Kuma ba za su zo ne a matsayin marayu ba, a'a, sai dai kawai na'am, marayu ne su biologically don mahaifinsu ya rasu, amma akwai gida wanda gidan shine za ku ga za mu nuna muku signboard ɗin shi, filin da sauransu, duk mun mallaki filayen. Yanzu an riga an yi design, ana jiran ran da Allah zai gina mana ne. Ba mu san ranar ba mu ma, amma dai filin already ga takardun shi nan da komai. Wannan orphanage homes guda biyu ne, maza daban, mata daban. Abin da yasa dole mu ware maza daban, mata daban, saboda dalilai biyu: dalilin addini da dalilin tarbiyya. Tunda mun ci yaran na marayu, ta iya yiwa yaran da za mu ɗauko ma 'yan shekara 10 ne, ta iya yiwa 'yan shekara 20 ne, ta iya yiwa 'yan shekara kaza gwargwado. Saboda haka dole mu ware na maza daban, na mata daban. To duk inda yake ɓangaren maza ne, abin da na sanya mishi suna shine Albani Orphanage and Motherless Baby Home. Duk inda yake na mata ne, shi kuma na sanya mishi Saudatu Orphanage and Motherless Baby Home. To a ƙarƙashin Albani Science Academy da Albani da Saudatu Science Academy, akwai wani foundation da na kafa, wato wata gidauniya ta taimakawa, amma taimakawar kawai Taimakawa 'yan Darul Hadith, ba 'yan salafiya na duniya ko na Zaria ba, 'yan salafiya na Darul Hadisi. Nan gaba wannan foundation din zai taimake su. Idan makarantar Albani Science Academy da Saudatu Science Academy suka yi ƙarfi, ƙarfin da zai zama wata ran za a waye gari muna da miliyan 10, miliyan 100 a cikin account, mun wai ga dama da hagu ba abin da za mu yi, sai mu dubi a cikin 'yan Darul Hadis, ba 'yan salafiyan Zaria ba, waye bayi da jali, sai a kira, sai a ce, "Kai, eh, Albani Foundation ya baka taimako. Ke wance, eh, Saudatu Foundation ta baku taimako." Yaushe za a yi haka ba mu sani ba, amma foundation din da is already there, is already registered. To don haka za ka ga Albani Orphanage yana ƙarƙashin Albani Foundation, Albani Saudatu Orphanage tana ƙarƙashin Saudatu Orphanage, a'a, Saudatu Foundation. Saboda haka hakikanin al'amari, wasu abubuwan na faɗe su ne a yanzu, mai yiwuwa sai gaba in an fara za ka ga yadda za a yi su. Don haka ina ƙara jaddada maganan marayu ɗin nan, ba mu ce za mu buɗe gidan marayu, duk inda aka samu marayu a ce a kai shi makaranta Albani. A'a, in aka samu maraya, ku kai shi wurin Yakowa, ku kai shi wurin Sarkin Zazzau, ku kai shi wurin Goodluck, ku kai shi wurin masu ƙasa. Amma marayun Darul Hadith su muka yi wa tattali. Kuma kaka zarge mu akan haka, ba ƙungiyanci ba ne. Mun ɗauki abin da za mu iya ne, mun ɗauki abin da za mu iya ne. Domin a anguwarku akwai waɗanda ba za su yi abinci ba yau, a halin akwai buhun shinkafa a gidanka, kaga ba zai yiwu ka dafe shi gaba ɗaya ka raba musu ba. Amma ba kana da imani, ba kafiri ba ne kai. To amma kuma Annabi ya cewa, ya ce baka da imani in baka ba su ba. To kaga kuma magana. To yawa, to saboda haka ku ringa har hada abubuwan yawa, don irin wannan hamasa da ya ta kashe matasa. Hato yanzu marayu ne ya za mu, a'a, za mu abin nan. Za ku ga a cikin duk waɗannan abubuwan nawa, za ku ji babu provision ga masu musulunta, babu. Duk wanda ya musulunta ka kawo mana shi, ba za mu taimaka kowa ba. Duk wanda ya musulunta ya je fama da bala'in shiga musulunci, wannan sunna ce mu a wurin ba za a taimake shi ba. Ka musulunta, sun tsine maka albarka, sun kore ka, eh, shiga duniya da gaske kake kai ba musulmin ba, babu, duk cikin aikin babu. Duk wanda ya musulunta, in zai musulunta ku kawo shi, za mu ba shi kalmar shahada dan yatta ba wasali. Ya musulunta ya je an kore shi, eh, to yayi gaba, shikenan kawai. Ba provision for that. Za ku ji babu wannan. Don me? Don kar ka ɗauka to shikenan. Shi yasa an suka zo wurina sai in ce Abubakar Gumi ya mutu ai. Abubakar Gumi shine uban masu musulunta. Duk wanda ya musulunta ya zo, zai haɗa ka da wani. Amma Albani bai san kowa a gwamnati ba, kuma Albani ba shi da provision for that. Don na ɗauka wa kaina abin da zan iya ne. Ina ƙara nuna muku wannan yana tabbatar muku da rauni na, yana tabbatar muku da gazawata. Amma da ni cikakke ne, to da duk matsalan musulunci zan ce zan ɗauka. Amma yanzu a salafiyan ma, ba salafiyan Zaria ba, 'yan Darul Hadisi kaɗai zan iya yi wa su ma zan yi abin da zan iya. Kuma shi ma a yanzu da nake magana ba zan iya komai ba, amma akwai manufar. Saboda haka tsawon shekarun nan aikin da muke kenan jama'a, ba a zaune ake ba kawai. Shi yasa duk lokacin da zaka zo ka ce mana ga su wane suna ta yin kaza, suna ta yin kaza, sai ka ji na yi maka shiru. In ka gama sai in ce, "Ka gama? Eh, Allah ya taimaka." Ce mu ma muna nan muna iya namu. Amma kai abin da zai baka sha'awa, sai mu ma mun zo mun yi, sai an ji mu a rediyo. Kana son a rinka jin mu a rediyo, kana son a ji mu a wurin taro kaza. Da wannan nake cewa waɗanda ake bi ta hanyar su ana gayyata ta taro, kawai wanda ya sake gaya min taro jama'a, har abada ka ji ni inda taro na yake. Shi yasa za a ganni da babur in sheƙa da gudu nan, kuma ba wahala nake ba. Karka in ka ji tausayi na haram ne, kai ne abin tausayi, baka da manufa. In ka ganni na sheƙa a guje, na shiga nan, na zame cikin kwatami, abin ya baka sha'awa, ina yi wa manufa ta aiki ne. Kar ka ji tausayi na. In ka ce Allah sarki mal Albani, oho, kai ne Allah sarki. Ina fata an gane. So ba abin tausayi ba ne kaka ce ina wahala. Wannan aikin shine aiki na yau. In ba wannan aikin, wallahi zan yi addu'a mutu, wallahi. Na haka ina rayuwa ne don wannan aikin. Kar ka zo min da labarin wani appointment a gwamnati. Na fi ka sanin inda yanzu zan yi cuwa-cuwa, Goodluck ya sa ni cikin ministocin shi, saboda PDP ne mu.
So ka kwantar da hankalinka, kar ka ɗauka wai wannan aikin da nake adina ne. Na rantse da Allah, a wurina duk duniya ba abin da ya fi min wannan. Saboda haka ba wani appointment da yake da girma a wurina. Kar ka ɗauka gobe a ce za a ba Albani ticket na gwamna, ka ji na ce ba na so, ka zo kana roƙona. Wannan matsayin shine aiki na ne. So ba ƙasƙanci ba ne, ba abin tausayi ba ne, ba rashin aikin yi ba ne, wannan ɗin shine aikin. Shi yasa an tambaye ni yanzu sai in ce ba na aikin komai sai aikin makaranta. A makarantar nake ci, a makarantar nake sha, a makarantar nake komai. Ba na komai, jama'a. Safwa Technologies ma yanzu ba ta aiki, mewa sai baɗi. Ba na aikin komai yanzu. Wasu ayyuka ma da na iya na kwamfuta na fara manta, don ba na komai yanzu, aikin makarantar nake kawai. So ina faɗa maka wannan ne don ka kwantar da hankalinka, kar ka ji tausayi na, kar ka ji ana ba da wasu kujerun hajji ka ɗauka da Malam Albani wallahi zai ɗan rage ra'ayin shi, da sai je wurin ka za a bashi. A'a, yanzu haka ina son ga gwamnan Kaduna, yanzu haka ina son ga gwamnan Kaduna, amma akan cimma wannan manufa ce. So duk sanda ka ji zan je in ga gwamnan Kaduna, duk sanda ka ji zan je in ga Goodluck, duk sanda ka ji zan je in ga sarkin musulmi, wallahi akan wannan manufa ce. Na rantse da Allah da kuke gani na ina shiga cikin malaman ƙungiyar Izala kan wannan manufa ce. Shi yasa ko a cikin su in abin bai hada da wannan manufar ba, ba na zuwa. Yanzu haka ina son zan je in ga gwamna, na buga wa odilan shi, don odilan shi ɗalibi na ne Abuja, na karanta da shi shekara 6. Na buga mishi waya, na ce ka gaya gwamna cewa Albani malamin shi yana son zo gan shi akan matsalar Darul Hadisi Salafiya. Na ce haka za ka gaya mai, na ce ka rubuta. Ya ce a ba komai, Allah gafarta malam. Na ce ka rubuta don ka je ka faɗa haka ba aibi ba ne. Na haka za a ganna a ƙofar gidan gwamnati. Dan je ni Albani, ni zan ce in na je ba zan ce Muhammad Awal Albani ya zo ya ga gwamna akan me? Akan wani abu ne da ya shafi Darul Hadis. So aikin da nake kenan yanzu. In ka gani na yi tafiya yanzu aikin Darul, ma'ana gaba ɗaya yanzu aikin Darul Hadisi ne kawai, ba na aikin komi yanzu. Yanzu ko an bugo min waya ga wani aiki ya samu, sai in ce ai haƙuri, aikin Darul Hadisi. So kun ji wannan, jama'a. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi, ba rashin aikin yi ba ne ya kai mu ga wannan, a'a, wannan shine aikin yi mafi daraja. To sa'an nan daga ciki akwai business a cikin Darul Hadis. Za mu rinka yin kwangiloli, za mu rinka yin sana'o'i. Don haka waccan makaranta ta nursery da primary ɓangaren maza tana da fuska biyu. Tana da fuska a nan Emir Road, tana da fuska a wancan titi da ya raba mu da Barewa, shine ake kira Ango Abdullahi. To wannan filin shine number 1 Ango Abdullahi Road. Waɗannan azuzuwa za mu zuba kusan guda 20 da wani abu da ɗakunan kwana. To can ɓangaren shaguna ne za mu yi su tafka-tafka guda tara. Waɗannan shagunan dukkansu business ne, kuɗi, kuɗi, nukud, fulus, kuɗi, malu, su za a nema, jama'a. Don a taimaki da'awar salafiya kaɗai, dan kaɗai dan da'awar salafiya wace wadda ake a Darul Hadisi kawai. So duk waɗannan abubuwan na faɗa muku ne cikin raha, amma wallahi da gaske nake yi. Kada wata rana ka ji mun samu kuɗi ka ce ana gyara masallacin sarkin musulmi ana neman ba za mu bayar ba. Masallacin sarkin musulmi na sarkin musulmi ne, na Sardauna ne. So aikinmu ya fi kama da academic projects, academic dissertations, academic thesis. Academic thesis kun san baka buɗe baka ce za ka yi bincike game da masarautar Zazzau, malaminka ba zai yadda ba, sai ce maka ka je ka yi bincike a masarautar Zazzau a zamanin sarki kaza, sai a yi restricting ɗinka nitaq ɗin saboda binciken ka yi shi a natse. Shi yasa ayyukan nan namu, jama'a, ba mu faɗaɗa su ba. Ba mu ce za mu taimaki musulmin duniya ba, ba mu ce za mu taimaki musulmin Zaria ko na Najeriya ba, mu ce salafiyan Zaria ba, a'a, iyakacin 'yan salafiya da ke cikin makarantar Darul Hadisi su kaɗai. Su ma kuma kun ji za mu yi abin da za mu iya ne a yanzu, abin da ba za mu iya ba za mu yi ba. Mun kafa gidan marayu, in Allah ya ɗauki ranka to shi ke nan. Shi yasa ba da jima wannan ba mun yi designing wata takarda, birth certificate na Darul Hadith da death certificate na Darul Hadith. In aka yi maka haihuwa za ka iya zuwa Darul Hadisi, kyauta ne, matuƙar kai ɗan Darul Hadith ne. Ka cike mana gashi kawai, sai mu sa maka hannu, sai a ba da birth certificate ɗanka yana da birth certificate ɗinmu.
Amma ɗanka da aka haifa kafin wannan ba za a yi mishi ba, don ya riga ya wuce wannan, sai kotu ne ake samun declaration of age kenan. Amma daga ran da muka fitar da wannan birth certificate, an fitar yau, gobe sai matarka ta haihu, sai ka zo ka karɓa kyauta, sai ka cike, shi kenan yana da birth certificate na Darul Hadis. Kar ka sa son zuciya, don yana daga cikin magana ta ƙarshe da zamu maganar son zuciya na fara yin ta. Kar ka sa son zuciya. Ɗanka da ya wuce ka ce a baka dai ka sa haka, eh kai dai ba komai ka sa. Muna jayayya da mutane da yawa akan haka. Wallahi jama'a, da haka nake, ‘'ya'yana yanzu ko ba wanda yake da wani abu a Darul Hadith, ba wanda ne wani tattali a Darul Hadith. Amma ina gaya muku, ina shirya su ne su ci amfanin abin, dan ni na san akwai alherai masu yawa, amma alheran sai wanda ya cancanta. To ina ƙoƙarin ‘'ya'yana su cancanta ne, kai kuma kana ƙoƙarin tun da ɗanka ne kawai ya shiga. To shine nake cewa yana nuna kana da ƙarancin fahimta, tunda shi wanda ya kafa Darul Hadisin yana cewa yana tarbiyyar 'ya'yan shi ne don su cancanta, kai kuma kana ce mishi ya daure ya saka 'ya'yan shi ka saboda kai, shi kuma ba zai saka 'ya'yan shi saboda kanshi ba. To yake nuna maka akwai matsala dangane da kwakwalwarka. Magana ta ƙarshe ita ce makarantar Darul Hadith, daga cikin irin abin da za ta iya gabatarwa akwai ɗan uwan mai makarantar, shine Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, wanda 'yan bid'a suka kashe shi a ranar 13 ga watan ainihin April da sallah asuba. Sai a makarantar Darul Hadisi din sai muka bullo da wani project mai suna Abna'u Ja'afar. Ba makaranta ba ce, mutane sun ta shirme ana cewa Albani yana gina wata makaranta Abna'u Ja'afar. A'a, project ne mai suna Abna'u Ja'afar, ma'ana wani fanni ne mai suna 'ya'yan Malam Ja'afar. To duk ɗan da aka haife shi a wannan ranar ko a cikin wannan shekarar har ta kewayo te daidai da ranar 13 ga watan April, an fahimta, 2008. Amma asali ba haka na faɗi a cikin rubutuna ba. A cikin rubutuna shine wanda duk aka haife shi daga wannan ranar zuwa 31 ga watan Disamba, abin da na faɗi kenan, 2007, abin da na faɗi kenan. Daga baya sai na dawo sai na ƙara faɗaɗa abin, sai na ce duk ɗan da aka haife shi daga wannan ranar zuwa shekara ɗaya ta kewayo, to za mu ainihin ɗauke shi a makaranta Albani Science Academy, mu karantar da shi karatu kyauta har zuwa karatun jami'a. Sai dai wallahi barin gaya maka, a salafiyanci ko ba kyauta ba ne, haka a capitalism ma ba kyauta ba ne, ba kyauta ba ne. Ba wani abu kyauta a duniya. Shi yasa Bature da yake yafi kowa sanin gurguzu da jari hujja yana da karin magana da yake cewa "No free lunch." Duk abin da kaga an baka kyauta kana ci, ƙarya ne. Allah ya ƙarya ne. No free lunch. Duk abin da kaga kana ci kyauta ko akwai inda ake zamewa. To za ku ji sirrin wannan yau insha Allah. Sau da haka yanzu na ƙara ɗaga maganan ne zuwa ga 13 ga watan April, wato in har irin ranar da aka kashe Malam Ja'afar ta kewayo da shekara ɗaya, to duk ɗan da aka haife shi a wannan tazarar, kaga yanzu in aka ce 13 ga watan April zuwa 13 ga watan April, ya wuce shekara ɗaya. To don ka haifi ɗaran Juma'a, ran Juma'a ta kewaye ba kwanan shi 7 ba. Saboda haka 13 ga watan April 2007, 13 ga watan April 2008, ka lissafa da kyau, ya wuce shekara ɗaya. To amma a haka za mu bar shi. A ƙarƙashin wannan, duk ɗan da aka haife shi daga 13 ga watan April zuwa 13 ga watan April 2007 zuwa 2008, ya dace iyayen shi sun sa mishi suna Ja'afar, kuma iyayen shi ba su kyamaci su kawo shi makarantar nan ba, za mu ɗauke shi insha Allah ta'ala, za mu sa shi makaranta, mu karantar da shi a bisa tsarinmu na Abna'u Ja'afar.
Haka kaga shi tsarin bai ce kyauta ba, amma Bahaushe, ban san yadda zan fassara Bahaushe ba, kawai dai ba za a karɓi kuɗi a wurin iyayen ba. Zai shiga cikin project ɗin Abna'u Ja'far. To me fassara ba kyauta ba ne? Mewa uban shi ɗan ɗariƙa ne. To mu ba za mu koya wa ɗan ɗariƙa ba, za mu koya mai aƙidar salaf ne. To ka ji kuɗin da yake biya. Don haka daga kan uban an daina ɗariƙa. To ka ji price ɗin. Shine capitalism ne wannan. Capitalism ne mai kyau kuwa. Capitalism ne. Haka muka ga su Sheikh Amanatullah da su Abubakar Gumi suka yi a makaranta Afikpo da ke cikin jihar Ebonyi a yau. Su ɗibo 'ya'yan Inyamurai Kiristoci su karantar da su, a ci da su, ana ganin free ne. Yau duk ƙasar Inyamurai ba inda ake da musulmi kamar wannan wurin. Shine ba free ba ne. An ba su tuwo sun ci ne a madadin su yi musulunci, an karantar da su. So ba free ba ne fa. To amma da Hausa ban san me za a ce ba, sai dai a ce kyauta. Dan matsalar shine ɗanka zai dawo yadda ya tafi har abada. In kana da aƙidar ne kuma kana son haka, to shine kawai nake ganin kyauta. Amma musamman baka da aƙida ko, to kuɗin da shine an ƙwace muguwar aƙidar da ke tattare da gidanka, an dasa wata kyakkyawar aƙida wadda ba ka son ta, shine price ɗin. Allah ya sa kun fahimci wannan Hausar. Saboda haka project na Abna'u Ja'afar, ta'alikin da zan yi daga ƙarshe, na kafa kwamiti na amintattu waɗanda za mu fara sanarwa daga cikin watan Oktoba ko Nuwamba. Za mu fara yawo muna bincikar yara waɗanda aka kawo mana da ma waɗanda ba a kawo mana ba, duk ɗaya ne. Za a samu rana wadda za a yi aikin tacewa. Akwai waɗanda har yanzu suna haihuwa 'ya'yansu suna sa musu Ja'afar da nufin za su kawo su nan a karantar da su kyauta. Ai an wuce 13 ga April 2008, an wuce. So duk wanda ɗan shi aka haife shi 14 ga watan April 2008 har zuwa yau, to zai iya shiga makaranta Albani Science Academy, amma ba zai iya shiga cikin project ɗin Abna'u Ja'afar ba. Na haka Abna'u Ja'afar mashru' ne muhaddadun bi waqtihi, an haddade shi da iya lokacin da zaka iya. Za a kawo mana yara, za mu fara cigi. An aka kawo yara, wasu yaran sun cancanta su shiga makarantar mu ta nursery, ai ta primary. Wasu yaran sun kai su shiga primary 1, wasu sun kai su shiga primary 2. To yanzu iya primary 2 muke da ita. Yaron da ya wuce nan sai mu duba, ok, yanzu yana primary 5, sai mu ce uban, to ka bari in ya gama primary 5, tunda da ya cancanta zai shiga as a junior secondary school 1, to baɗi sai ka kawo mana shi, yana da automatic admission under Abna'u Ja'afar mashru', under project na Abna'u Ja'afar. Allah ya sa baki na ya iya bayani kun fahimci abu. To kamar yadda na ce, za mu yi fama da iyaye wajen son zuciya, don an fara, wasu sun fara canza 'ya'yansu suna saboda su shiga wannan abun. Don haka akwai yaron da yake da shekara 10 a bana, an zo mana da shi zabgege cewa gashi an sa mai suna Ja'afar. Sai na ce, amma wannan yaushe aka haife? Sai aka zo da takarda haihuwar shi. Sai na ce, a to ai gashi. Sai uwa ta to ai su saboda ma ya shiga wannan makaranta aka sa mishi Ja'afar, ai aka canza mai suna, aka mai da suna Ja'afar. Na ce a'a, to yanzu ku tsaya ku ji daga bakina ni mai abin. 'Ya'yan da aka sa musu sunan Ja'afar daga kisan Malam Ja'afar zuwa shekara 1, waɗanda aka haife su a wannan lokacin, su ne kawai za a sa. Wannan yaron takarda haihuwar shi ta nuna kafin kisan Malam Ja'afar da wajen wata 5, ai da shekara 5, da shekara 5, 2002, 2002 na jin Disamba ko September. To 2002, tsakani da Allah, eh to ai su sun ɗauka duk mai suna Ja'afar ne. Na ce a yau da sai Sarkin Zazzau Ja'afar ma ya zo ya shiga kenan, ko duk mai suna Ja'afar ne.
To yanzu malam ba yadda za a yi. Na ce a'a, ya kata kenan, yanzu za ku iya saka shi a makaranta, sai ku kawo ₦300,000. To amma ko dan albarkacin sunan? Sai na ce ai sunan bai da wata albarka. Shine ni za a yi wayo a ƙasa Hausa na girma fa, ai sunan bai da wata albarka, albarka kenan kawai kuɗi. Ko kun fahimta jama'a? To kun ga wannan yanzu sai suka tafi suna zagin mu. Har na ji labari wani malami har ya zo nan garin don ya mini nasiha, to gashi malam ka faɗi magana, mu an je ana mana gori, ka faɗi magana ka saba. Sai na ce a'a, dama fa ni ban faɗa ba, ni ban ce a kawo min duk mai suna Ja'afar ba, cewa ne a kawo mai suna Ja'afar wanda aka haihuwa daga rana kaza zuwa rana. Sai ce to ai jahilai ne, tunda ba za su fahimta ba da sai a taimake. Sai na ce a'a, ai jahilai ne, suna jin ana cewa bana za a je aikin hajji, don uwarsu me yasa ba su je sun tafi ba? Ko ba jahilai ba ne? Ba su ji za a tafi hajji ba, me yasa ba su tafi ba? Jahilai ba ne? Su ce ba su fahimta ba mana. An ce alhazai ku sauri ku fito, eh, alhazan Maigana, da duk mutanen Maigana sai su fito. Ai jahilai ne. Na ce kai, ba a yi min wayo fa a magana. To duk da haka ustazai suka ruɗa addini, da haka ake cutar su, saboda me? Ba su da wa'ayi, ba su da dhabt, ba su da kiyaye abubuwa. Sai a zo kawai sai a mai da kai wawa, wai za a yi maka wayo, wai dan ana zagin ka, to tunda ana zagin ka wai ka yi mana, a to tunda jahilai ne ai ka yi mana. Abu ne rubutacce ka'idantacce, don haka sai a tsaya abu ka'idan nan na wannan kenan. Don haka project na Abna'u Ja'afar ba makaranta ba ce, project ne na har abada, sai sanda waɗannan yaran suka ƙare. Na'am, don za a kai lokacin da za su ƙare. Ba project ne na har abada ba da an ce to daga ran da aka kashe Malam Ja'afar har duniya ta tashi, duk wanda aka haifa Ja'afar to shine. Ha, an haddade daga ranar da aka kashe Malam Ja'afar, idan irin wannan date ɗin ya kewayo, to duk 'ya'yan da aka haifa a wannan yanayin, wasu aka sa musu Ja'afar, wata aka sa mata Ja'afariya, duka za a saka su a ciki matuƙar kuma in aka saka su ba taimakon iyayensu aka yi ba. Saboda haka we don't deserve any thank, ba za a gode mana ba. Project ɗinmu ne na aƙidanmu, na manufarmu, saboda waɗannan yaran za mu yi training ɗinsu da aƙida da karatu da manufa da irin tunanin Ja'afar ne. Saboda haka aiki za su yi mana. So ba taimakon ka muka yi ba, mun taimaki da'awarmu ne, kuma mun yi aikin yaɗa da'awarmu ne. Jama'a kun ji wannan da kyau? Na'am malam. Alaikum salam.
Malam, lokacin da aka yi wannan sanarwa a Markaz, ni da na ji a lokacin sai na ji ka ce a 2008 da ake karatu.
Na'am.
Ka ce daga lokacin da aka haifi yaro, a bayan lokacin da aka haifi Malam Jafar ya aka kashe shi.
Na'am.
Har zuwa ƙarshen wannan shekara ta musulunci. Kuma a 2008.
Duka ɗaya ne.
Sai na ga ƙarshen wannan shekara na musulunci ya saba da shekara ɗaya, ya wuce shekara ɗaya.
A bai wuce da shekara ɗaya, ai bai kai shekara ɗaya. A'a, saurara ka ji malam. In ka duba ai daga wannan lokacin in aka ce to zuwa ƙarshen shekarar musulunci, ko da Januwari ne, ina zuwa, saurara, ko da a Muharram ne aka kashe Malam Ja'far, in aka ce zuwa ƙarshen shekarar musulunci yaushe kenan? Zulhijja, wata 11 kenan. So ko an ce zuwa ƙarshen shekara shine na abbara da nan kawai. In an ce zuwa ƙarshen shekara shine na ce ai haka an takura abin ne, yanzu ne muka ƙara buɗe abin ma. Ka yi nazari da kyau ka ji.
Ba ƙarshen wannan shekarar da ake karatu.
In ƙarshen shekarar da aka kashe Malam Ja'far. A dama to an haka ne a kowane gari na je wa'azi ana tambaya ta, ina cewa ƙarshen shekara, ina nufin ƙarshen shekarar da nake magana, ai abin ba zai ƙare ba kenan.
Dan ya shiga sai ka buƙaci ƙarshen wannan shekarar.
A'a, ƙarshen wannan shekarar. Dubi, akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Na yanzu jama'a za mu fita insha Allah ta'ala. Ina so zan gabatar muku da waɗannan ainihin abubuwa ɗin gaba ɗaya insha Allah. Don haka masu kamera sai ku kashe kamerorin jama'a, sai ku fita waje, sai ku zauna a waje insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da makarantar Darul Hadisi Salafiya, mun yi gamsasshen bayani wanda ba mu buƙatar mu maimaita, sai dai bayani ɗaya. Idan muka ce makarantar Darul Hadisi Salafiya, wato ba wani gini ne mai suna Darul Hadisi Salafiya ba. A Darul Hadisi Salafiya ita ce makarantar gaba ɗaya. Don haka duk wani abu da za mu faɗi a nan, to wani reshe ne na Darul Hadisi Salafiya ɗin. A ƙarƙashin wannan, kowace makaranta daga cikin makarantunmu, in ka ji sunanta kaza, ita ɗin ce kuma Darul Hadith. A ƙarƙashin wannan, da za ka tafi ABU Samaru, ita ɗin ce ɗin ABU ɗin, to amma kuma ita ce ɓangaren sciences da engineering. Da za ka taho Kongo, ita ɗin ce dai ABU, amma kuma ɓangaren administration da kaza kaza. Da za ka tafi can hanyar Abuja, an ka kama ka bar abin nan, ina ne, Kaduna, kana fita Mando, za ka je ka sake ganin gata nan ABU ce, amma kuma an ce agric. Ita ɗin ce dai ABU ɗin. To don haka da za ka yawo a duniya, sai ka ga a nan Samaru an rubuta ABU, sai ka ce a to a Kongo ma an rubuta ABU, ita ɗin ce. In ka tafi kuma za ga an sake rubuta ABU a can Mando, ita ɗin ce dai. To haka nan ma. Saboda haka kar ku ruɗe jama'a. Yanzu nan da muke ciki, Darul Hadith muke ciki, amma wani ɓangare na Darul Hadith? Shine Albani Science Academy, Junior da Senior Secondary School na maza. Idan tafiya ta yi tafiya, za mu zo mu gina wani wuri insha Allahu, shi ma za ku ga an sa Albani Science Academy, sai koma junior na maza. A lokacin sai nan wurin ya zama senior ne kawai. To me muke nufi da senior? Muna nufin senior wani aji da muka sanya wa pre SS1. Yaro ya gama junior secondary school, kafin ya shiga SS1 sai ya shekara ɗaya an ba da ƙarfin karantar da shi Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da Larabci da tauhidi da kuma kaɗan daga physics, chemistry, biology, chemistry da mathematics da sauransu. Wannan wurin ko wannan zaman na wannan shekarar shi ake kira pre SS1. To sannan sai SS1, sannan sai SS2. Yaron da bai da ƙoƙari ko ya jinkiri shine zai kai SS3. Wannan shi muke nufi da junior secondary school. To me muke nufi senior secondary school? To me muke nufi da junior kuma? Shine junior yadda aka sani, JS 1 2 3. Saboda haka idan kuka dubi wannan allo na farko, yana ɗauke da Albani University of Science and Technology. To Albani University of Science and Technology wani ainihin wato ɓangare ne na makarantar Darul Hadith, wato jami'ar Darul Hadith. To sunanta kenan Albani University of Science and Technology, wato jami'ar Albani ta ainihin ilimin kimiyya da fasaha wadda ke Zaria. Motto ɗinmu ko kirarinmu shine "Knowledge in youth is wisdom in age", wato ilimi a lokacin ƙuruciya to hikima ce ko daraja ce a lokacin girma. Wannan wani salon magana ne na Turawa, shi muka ɗauka muka sa. Amma a ƙasa da shi, a sauran bugu na gaba na daga ainihin waɗannan banoni waɗanda za a ci gaba da yi, za ku ga mun sa "The private science university with the Islamic background", wato jami'a mai cin gashin kanta ta kimiyya da fasaha amma a hasken addinin Musulunci. Duk za mu zo mu sassa wannan a gaba. Menene za mu karanta a wannan ɓangare na jami'a? Abin da za mu karanta a ɓangaren jami'ar a matakin farko in za mu fara insha Allah shine muna da faculties guda huɗu ko schools guda huɗu ko colleges guda huɗu, da gwargwadon Turancin America ko Ingilishi.
Muna da Faculty of Medical Sciences, ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya, wanda shi ya hada da medicine da pharmacy da nursing. Muna da ɓangare na ICT, wanda shi ya hada ICT din shi da kanshi a matsayin course, information and communications, ba communication ba, information and communications technology. Sannan akwai computer engineering, akwai computer science, akwai kuma mass communication. Wannan yana daga ɓangare na biyu. Sai ɓangare na uku shine Faculty of Laws. Karka ce law, laws, saboda dokoki ne mabambanta. Za a karantar da dokan Musulunci, za kuma a karantar da wadda ba ta Musulunci ba. Bature da yake cewa Faculty of Law, saboda ya ɗauki dokokin duk da matsayi ɗaya ne. Mu a wurinmu ba za mu ce law ba. Da haka laws da muke nufi, muna nufin mabambantan dokoki, nau'o'i ne. A ƙarƙashin haka, Faculty of Laws, akwai Shari'a law, akwai civil law, akwai Islamic studies. Waɗannan duk da Turanci za mu karantar da su. To akwai kuma Addirasatul Islamiyya. Addirasatul Islamiyya su kuma karatuttuka ne na addinin Musulunci, wanda a ciki daga ciki har da shari'a ɗin, amma wannan da Larabci za a karanta tun daga ranar farko har ranar fita. Haka muka tsara insha Allahu. Za a karantar da shari'a da Turanci, za a karantar da civil law da Turanci, za a karantar da Islamic studies da Turanci. Sannan akwai Addirasatul Islamiyya, wadda ita kuma ainihin wato za a karantar da darussa ne na shari'ar Musulunci da kuma karatuttukan Musulunci. Wannan jami'ar har filinta ya tabbata. Kun ga lambar filin, number 3 Abubakar Aminu Road, Gaskiya Layout, Zaria. Ga lambar waya na ita wannan jami'ar. Wannan lambar wayan tana nan, tana existing. Komai mun tattala: 080 330 21630. Ga email. Email ɗinmu gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ne, shine email ɗin Darul Hadith, dhsn@myway.com. Wannan shine email na Darul Hadith ɗin. Sannan sai kuma Faculty of Languages and Literature. Za mu karantar da yarurrukan Larabci, Turanci, Faransanci da Hausa a matsayin yarurruka masu zaman kansu. Larabci za a karantar da shi da Larabci, Turanci za a karantar da shi da Turanci, Faransanci a karantar da shi da Faransanci, Hausa a karantar da ita da Hausa. Ba mu yadda da karantar da wani yare da wani yare ba, ba za a yi haka ba. Sai dai a karantar da Larabci da Larabci, Turanci da Turanci, Faransanci da Faransanci, Hausa kuma da ainihin Hausa. Jama'a, wannan ita ce jami'ar mu insha Allah. Kuma filinta, ko in ce filayenta, don gaskiyar lamari filayen suna da yawa ƙwarai da gaske. Wannan takarda da ke hannuna, jama'a, envelope ce wadda take ɗauke da takaddun filaye na ainihin wato ita jami'ar. Kamar yadda kuka ji na sha faɗi, mafi girma daga cikin filin a wurin coci muka siya. In da baka taba gani ba, yanzu ga.